Da gaba ɗaya an samu mun fito. Kin gane me nake nufi? And do you know why aka yi wannan fitowar, aka yi jaɗin nan? World order ɗin da yake sauyawa. The world is becoming more capitalist society than ever before.
So wato ana amfani da mu ne as a weapon.
Wajen duniya ce ko ta riga ta zama ta 'yan jari hujja. So kuɗin kuma yawanci baya isa. So tun daga farko mun fara ɗaukuwa ne da cewa ya kamata mu fita mu nemi ilimi, mu ma mata ne. Sai muka fito muka nemi ilimi. Da muka nemi ilimi kuma sai duniya ta fara sauyawa cewa to kuma kin yi ilimi, me yasa zaki zauna a gida? So kuma sai bukatu suke yawa. Yanzu common skin care, common skin care in kika ajiye, a ce kina aiki, ga expectation na mutane.
Ga expectation.
Kina aiki, mutane za su ce aiki take ba waje kaza. Gane an ba ki ga skin ɗinta ba ta kula da kanta. Ke ko ba kya so ki ji wannan, ba kya so ki ji.
You want to do extra.
You want to do extra, so sai ki ajiye wani kuɗin skin care ɗinki, maybe a wata wata 300,000. Ita kuma wata mace ce ƴar uwarki, wataƙila ma ta fi ki kyau, kyakkyawa ce wataƙila fiye da ke. Ita kuma sai Allah ya kaddare ta da zama a wani gidan talaka. Tana ɗan saka data ta zo social media, kawai sai ta ga kina nuna mata cewa ai skin care ɗinki kawai ke na wajen 300,000, wataƙila mijinta bai ɗaukar rabin wannan, wataƙila ƴan sana'o'in da take a gida ta taimaki kanta, ta taimaki family ta ba. To wallahi sai ki ji burika suna girmama, bukatu suna karuwa. To sai kiga ta fara wataƙila ni tun farko mai sana'a wannan, wace kaddara ta kai ni da kyan nan nawa, wancan ne wanda nake gani a social media Bata kai ni ba, to why me?
Bata ma kai ni ba ma fa.
So sai ki ji kawai an ce ina ai kawai.
Yanzu dai a taƙaice, sister, idan na fahimta cewa social media ya taka muhimmiyar rawa wajen sauya mana tunaninmu da kuma rage mana zaman lafiya a gidajenmu.
Ai gaba ɗaya social media, in gaya miki gaskiya, ban ce bai da amfani ba, amma wallahi ya destruction ɗin da yake yi, kin gane, a society, wallahi ya fi ƙarfin tunaninki. Nan nan fa muna fa zaune fa, kina gani fa za ki ga yarinya from nowhere, from nowhere, da wataƙila tana nan kalan almajirai, sai kawai kiga cikin 2 months Rayuwarta ta sauya.
Ta tashi.
Sai kiga a comment section, "Allahumma barik on, Allah ya sa mu a danshin ku."
Ta zo tana ta karawa.
Ke ba ki san wani irin danshi bane ba.
Wallahi tallahi.
Danshin bala'i ne, danshin wuta ne, kin gane, danshin taɓo ne, ki sani ba, ke dai kawai a saka ki a Social media fake life.
Social media fake life.
So kawai a lokacin kwakwalwarki za ta fara tunani, kin gane, in ke mai aure ce, kawai za ki fara buɗe mijin kyauta sai ya kawo. Kin gane me nake nufi?
Sosai.
Wataƙila ba zai iya ba. To shi kuma wataƙila gudun ko tsoron losing ɗinki, sai shi ma ya je fara wata haikala. Shi yasa yanzu duk wata harkar banza, wani dirty money, dirty waye, ba mace ba namiji.
Ba mace ba namiji. Kuma duk mu dukkan muna da gudunmawa.
Gidajen auren gaba ɗaya suna ta lalacewa. Family orientation ɗin nan yana ta rushewa. Abubuwa ne da yawa suke jawowa. Kin gane me nake nufi? So until we all go back to the drawing board.
Yau an zo gurin dama ina so in ce ke ana ki ganin, duba da ganin irin abubuwan da suke ta faruwa here and there, akwai labarai da dama waɗanda muke ji, muke gani, wasu ma na kusa da mu, wasu na nesa da mu da sauransu. But amma where did we get it wrong and where na ne na mafitar?
Ni zan yi magana, amma zan yi ne based on Islamic perspective. Ya rage naka ka yadda da abin ko kar ka yadda. Ni ina magana ne based on belief ɗina, abin da na yadda da shi. Na yadda ni musulma ce, a cikin musulunci aka haife ni, a cikin sa na taso, kuma yanzu ma da na kai shekarun da zan iya zaɓen wani abin daban, still na zaɓi musulunci, akan shi zan tafi. So wannan magana da zan yi is according to ni, my belief a musulunci. Ban ce dole sai kun yarda da shi ba, amma mun bar Allah.
Gaskiya.
A tafiyar mu gaba ɗaya mun bar Allah. Kin gane? Kuma mun zo wannan zamanin da Ubangiji ya faɗa mana Alkur'ani cewa za a jarrabce mu da tsoron talauci. Shedan zai dinga tsorata mu da talauci. Wallahi tallahi sai an zo wajen. Yanzu kina zaune kullum, kowanne zaki ji shedan na miki shine karki yadda ki zama ta baya, karki yadda ki zama talaka, ba ki ga wance ba, private jet take hawa ta tafi kaza, ba ki ga wance ba, she only flies first class ba ko business class. Ba ki ga wance ba, kin ga gidan da baka ga wani ba, kalla fa wani ba, crypto kawai yake yi, but yanzu ya bawa dala miliyan 100, dala miliyan 500 ba. To irin waɗannan abubuwa sai muka zo muka fara, sai ba ma zama contented, ba contentment. Kin ga?
Everybody wants to make it.
Kowa so yake, everybody. Kuma while making it din ba mu damu ba, ta halal ne Ko ta halal, kawai mu ta kowace hanya za ta zo.
Ta kowace hanya.
We always believe cewa ai Allah gafurur rahim ne, ai Allah zai mana gafara. But then kin san lokacin da za a zara ranki?
Ina.
What if aka zara ranki kina tsaka da aikata sabo?
Inna lillahi.
Eh, ina ganin mutane da yawa suna cewa wai ai tsakanin bawa da mahalicci sai ba a tsakanin bawa da mahalicci sai Allah, amma still ba za a yi hisabi.
Kin gane me nake nufi? So kawai bottom line, the most important abu da nake so ki gane, an mun bar Allah. Idan muka dawo kan hanyar Allah da tafarkinsa, muka yadda da dokokinsa da shari'o'insa, to akalla za mu fara lalubo bakin sa.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya gane da mu.
Amin ya Allah.
Because gaskiya kamar yadda ake tafiya, ruɗin yana tafiya da mu kamar wani guguwa.
Eh, guguwa ce, kamar abubuwan nan ne da ake cewa maybe idan ƙarshen duniya ya zo, kin gane, irin kusan kowa zai dilmiya, sai only few few ones ne za su tsira. To kuma a ƙarshe su a na few ones su za a fara ganin cewa kamar su ne ba ma suke yin ba kan hanyar daidai ba, su wancan masu yawan su ne daidai. To yanzu ai an wayi gari abin da yake faruwa, kin ga irin wannan rikicin da ake so sai an kunno shi dole dole tsakanin mace da namiji. Mace da namiji, a tsarin halittar mu we are different.
We are different. Abin da nake so mutane ma su fahimta shine, kamar a misali mace, like idan kika fahimci kin kuma another thing, sister, kafin ma in faɗa wannan shine, a lot of us, we don't even know why we are existing a cikin duniya, balle ma mu san kanmu.
Yawwa.
We don't know.
Lack of self awareness yana damun mutane. Amma yanzu misali, ni na yarda ni mace ce, amma macen da musulunci ya wa gata. Kar fa ki manta, mace fa saboda tsabar gatanta, mace ce fa ta kawo fa korafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin gani? Ubangiji ya saukar da ayoyi Ya ce a tsaya a saurare ta.
ayoyi a kanta.
Kin gani? Suratul Mujadala, saboda mace aka saukar da ita a ji korafinta. Sannan kuma ki ga wani girma da Allah ya sake bawa mace. Mace ce fa take aka yi wa mata sura guda sukutun Qur'ani, Suratul Nisa'i. Sannan baya ga hakan, mace ce kadai take da mace guda aka warewa wata surar a Qur'ani, Suratul Maryama. Ki duba ki ga duk Qur'ani zagaye mace akai da ni'imomi da rahamomi. But then sai aka wayi gari wataƙila wasu sun ba su karɓi ilimin abin a yadda ya dace ba, ba su perceiving ɗinsa da kyau ba, sai suke ganin kamar musulunci bai ba su irin yancin da ya dace ba su ba. Kin gane? Ko kuma wani fushin wani ya musu wani abu, sai suke ganin kamar musulunci ne musu wani abu. Amma ba haka bane. Kawai in kika fahimci kanki cewa ke kin yadda ke mace ce mai daraja, mai mutunci, wacce Allah ya girmama, wacce Allah ya zagaye ta da kwamandoji. Kin gane? Aka ce ga babanki, ga mijinki, ga wanki, ga kaninki, ga ɗanki, ga kakanki, ga kawunki, ga babbanki, ga jikanki. Duk aka ce waɗannan wai an yi su ne don bayan bautar Ubangiji za su yi su kuma baki kariya. Kin gane me nake nufi? Aka ce su kula da ke, ba a yadda su barki ba abinci, ba sutura, ba wannan ba. Kin gane? So ke me kike nema kuma? Ai wannan shine babban gata da za a yi miki. So in kika fahimci wannan, shi ma kuma namijin in bai yi watsi da nauye-nauyen da Ubangiji ya dora mishi ba, saboda wallahi duk namijin da ya watsi da hakkokin mace da Ubangiji ya dora mishi, wallahi sai Allah ya buƙata.
Sosai.
So inda dai za a baka, kowa ya fahimci wannan, an ba shi shugabanci ne saboda kawai an san zai iya. Ke kuma aka sanda ɗaki a ƙarƙashin shugabancinsa. Kin gane? Ba gazawa ba ce ba, ba gazawa ba ce ba. So amma tun da yanzu duk mun fito nema, mun fito nema, mun zama mu da su, ga mu nan kwararra a wajen aiki, wajen kasuwanci. To me kuma da an yi taimakekeniya? To kawai ku fahimci juna, ku zauna lafiya. Kar ki yadda wata ta zuga ki a social media.
Gaskiya. Kuma wani abu da nake so mutane su fahimta cewa rayuwarki yanzu a misali, kin ga sister, rayuwarki is different from mine. We are all different, kowa da irin kalar jarabawarsa. To duk ɗaya kika fahimci kanki, kika fahimci cewa jarabawa ta bambanta da taki, to wallahi zaki samu zaman lafiya, kuma zaki mutunta duk wani abu da Allah ya kawo miki shi a cikin rayuwa.
da
Kamar a misali, Bahaushe yana cewa wai mace ba ta auren mijin wani, haka ma namiji bai auren matan wani. So if you understand that Allah ya kadarta cewa zaki aure wani ko kuma wance ita ce matarka, so the earlier zaki samu nutsuwa cewa Allah baya kuskure fa.
A'a.
Baya taɓa kuskure.
Kuma baya sabon Kuma baya sabon aiki.
Baya sabon aiki. Exactly.
Kawai
So accept it cewa fa ni fa in yanzu in kin gani ina na aure, maybe for instance na aure mai kuɗi, kar ki yi tsammanin cewa ni ina samun jin daɗin da ke samu. Definitely akwai jarabawa da Allah ya mun.
Ta fi ki kwanciyar Kuma sannan wani abu ma da za su sake ganewa shine, duk da haka ba musulunci da ya miki wannan gatan, sannan kuma ba bai ce kar ki bibiyi hakkinki ba.
Sosai sosai.
Ba in aka tauye miki hakkinki, musulunci me yasa muke da kotunan shari'a musulunci? Ki bibiyi hakkinki. Duka miji yake miki, zaluntar ki yake yi, musgunawa ne, ko menene, ki bibiyi hakkinki. Abin da yake damu mu har ya samu kawo wannan kwaban, rashin bibiyar hakki. Mu kuma a kowane abu haka muke, sai mu ce a'a, shikenan, bari mu bar wa Allah.
Bar wa
Allah ya san da shi, amma kuma ya tanadar miki dokoki na shari'a, ya tanadar miki channels da zaki iya zuwa ki kai matsalolinki. Kin gane me? Abin da duk ba za ki iya enduring ba, ɗauki mataki na shari'a gwargwado, ba wai na cin mutunci ko na cin zarafi ba. Kai ma namiji, ko da ake ganin ko ana cewa wai kamar we always believe that maza must be stoic, To, kar ka bari wannan abun get into your head. Idan wallahi kai ne kake zama ake zalunta ka a cikin aure, wallahi kai ma fita ka nemi hakkinka ta hanyar da shari'a ta ce.
Gaskiya.
Eh, kai ma ka ga matarka tana zaluntar ka, because a yadda muke da azzaluman maza haka muke da azzaluman mata, sai dai kawai wani bangaren ya fi wani yawa. So idan kana cutuwa, kana kwaruwa, je ka kai ma ka nemi hakkinka, ba hana ka ba. Idan akwai wannan ɗin daidaitawa, a daidaita, saboda kullum wassulhu khair. Amma idan babu halin daidaitawa, shi ke da sai kai ka je kotun shari'a musulunci da san wani irin, ko kuma in kaga ba za ka iya ba, ba dai ma san saki. Sakin ne babu daɗi, kullum a yi ta yin sa. Maslaha ake nema, amma idan ta cije ta kakare, sai a rabu din, kowa sai ya je ya kama gabansa. Eh, amma gaskiya waɗansu abubuwan ko wallahi ba su kai da muke kan masu ba.
Gaskiya, to Allah ya sa mu dace. In kina da wata kalma guda ɗaya ko biyu, kila wace shawara zaki bayar, musamman ganin irin yadda mata muke ɗora wannan abun a ka tare ba tare da mun kyakkyawan fahimta ba da kuma tunanin makomar gobe, domin duk abin da ya je ya dawo, ko za mu girba abin da muka shuka ne ba. To amma da yake I wouldn't say I'm a woman, but amma muna da ɗan wani irin shallow tunani, ba ma tunanin gaba, abin da zai faru a gaba. Kin ga a misali yanzu, a ce a misali kin zo kin ce zaki bokware, kar ki manta da cewa kina da 'ya'ya. We are not saying cewa ki sacrifice din kanki maybe for the happiness, sacrifice your own happiness saboda yaranki, ko kuma ki kuntata wa kanki saboda yara, but always remember cewa wallahi duk abin da kika shuka shi zaki gani. So duk wani hukunci da zaki yanke a gaba, ki tuna gobe da kuma 'ya'yan da kika yi, because I always used to say that a woman, da zaran fa, sister, idan aka ce yau kin yi aure, kin haihu, to wani rayuwa ne entirely, wani phase ne na rayuwa da kika shiga, kuma ba ƙaramin gata Ubangiji ya miki ba da ya baki ɗan ɗan nan. Idan kika mishi tarbiyya, to kar ki manta yanda kike da kyau, kike da budurcin kin nan, kike da waye da waye, akwai lokacin da kyan nan zai gushe, akwai lokacin da ƙarfin ki zai kare. To waye zai kula da ki? Ƴaƴan nan. Idan kin ba su tarbiyya mai kyau, kin ja su a jikin, kin ɗauka tamkar shuka ne kike yayyafa mishi ruwa, wata rana zaki ci ƴaƴan da zai fito. To wallahi zaki mora. So duk wanda zai shiga cikin aure, ni for me, in zaka shiga cikin aure, think about it. Idan Allah ya baka ƴaƴa, think about cewa these are my investments, cewa in my old age, in Allah ya sa kana da tsawon rai, you will reap abin da ka shuka. So amma in kika ce ni zan tafi, wallahi ni happiness ina ni kaza kaza, a dai kina tabbacin cewa in kika fita zaki samu happiness din, kin bar ƴaƴa kara zube, kin bar ƴaƴa a zube, baki ba su tarbiyya, baki ja su a jiki ba, balle su ji kanki gobe in ƙarfin ki ya kare ko kuma in baki nan da rai. So one thing I want to draw the attention of women is that we should know ourselves. Mu san cewa idan zaki shiga aure, ki tabbatar da wa zaki aura, ki zama ya zama kuma there is conversation tsakaninki da wanda zaki aura na fahimta, babu cuta ba cutarwa. Idan kuma kina cikin auren nan ne, idan Allah ya baki ƴaƴa, ki yi haƙuri, ki zauna, ki ba da tarbiyya ma ƴaƴan nan. Kar ki manta, no matter what, there are different ways da zaki iya samun kwanciyar hankali, ki samu nutsuwa, pleasure, musamman ma ta gurin ƴaƴan nan. Wallahi you find it, because wannan I'm talking based on experience. So women, dan Allah muna roƙon ku, ba dan mu ba, ku duba wannan abun ba dan komai ba, dan goben ku, dan kuma abin da za ku je ku tarar, da kuma rayuwar ƴaƴanku, da kuma rayuwar kanku, because what goes around comes around. That's my own
Eh, gaskiya ni kawai a ƙarshe shawarar da zan bayar, ana cewa wai mun shigo rayuwa, ai ni shi yasa Gen Z suke burge ni, Gen Z su ba sa tolerating nonsense. Gen Z, rayuwa sai ana yi da haƙuri. Ba wai nonsense ne mu ma muke tolerating ba ko rubbish ne ha, amma akwai abubuwan da wallahi dole sai kin yi haƙuri. So don't allow that media's perception to get into your head, wani wai kawai wai komai ba haƙuri. Kwanaki na ga wani post da aka yi wa wata mata, an ce wai auren ta 15 saboda kawai ita wai ba ta da haƙuri kamar gudawa da abu ya faru. Ok, yana cikin kaddara ta ta aure 15, amma haƙuri fa shi ko ban ce ki je baki haƙuri ai ta zugar da za miki ba, amma dai kawai akwai abubuwan da ba kya buƙatar ki dinga burning energy ɗinki. Kin gane? Kina zama drained, kina zama exhausted saboda kawai wai kin yadda ba za ki haƙuri. Ita rayuwa gaba ɗayanta sai da haƙuri. Bayan haƙuri kuma akwai hangen nesa. Think twice. Ku dinga samun time kuna processing thoughts ɗinku. Kun gane? Kuna allowing kanku, ku bawa kanku dama ku reflecting, ku pondering, ku duba idan nayi kaza, menene zai iya zama outcome ɗin kaza? In nayi kaza, menene zai iya zama consequences ɗin kaza? Ku dinga abu da nazari da hankali. Sannan kuma ban ce, kamar yadda na faɗa ɗazu, ban ce a dinga zama ana haƙuri da zai kai ga illa ba, amma akwai waɗansu abubuwan da ba sa buƙatar sai kin kawo su social media. Ki dinga saving gidanki from unnecessary drama. Ki dinga saving gidanki from unnecessary drama. Baki ba shi da daɗi, baki masifa ne. Wani sa'in yabon da ake muku ɗin a ƙarƙashin comment section, wallahi duk fake ne, fake ne. Wannan validation ɗin ba kya buƙatar shi. In aka yi miki abu, me yasa aka ba mu zikirori da yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana?
Wani sa'in sannan kuma ki amfani da kanki, ki zauna ki ɗaukar wa mataki da kanki, wani bai ji ba. Wallahi tallahi mutane da yawa suna samun crisis ɗin aure, ba immediate family sun su ba, ba wanda yake ji har ai a gama. Ke ma yi saving ɗin kanki from wannan unnecessary drama ɗin na social media. You don't need anybody's validation to live a good life, my dear, my Gen Z. Ku daina da ana ce muku "I only want this." Oh, my dear, wallahi akwai waɗanda suke bin ku bashin abubuwa da yawa. Kin gane? Akwai waɗanda a rayuwa suna da hakkin su muku magana ku ci. So ku daina yarda da wannan abubuwan, ku yi rayuwa don kanku, ba wai don wani social media ba. Please, za ku samu peace of mind.
Thank you.